Ku kalli yadda ƙasar mu take, ku kalli yadda tarbiyyar al'ummar mu take. Ka dubi yadda kake buƙatar shiriya da ramar Allah, ka dubi yadda kake da bukatu wadda baka san adadinsu ba a wajen mahaliccinka. Yanzu mutum ya ji zafin a ce Ramadan ya zo? Kaki a ce a wayi gari gobe ma Ramadan ɗin ya shigo? Haka ne. Me yasa su magabata suke ɗaukan watanni 6 suna roƙon Allah ya riskar da su Ramadan? Saboda sun san meye Ramadan. Sun san meye Ramadan. Saboda haka yana daga cikin alkhairi da albarkan da watan Ramadan ke ɗauke da shi shine daren Lailatul Qadr. Shikenan in aka yi wannan kasafin kai an sallame ka, an sallame ka. In lafiya ce an sa maka. Idan kuma arzikin za a karɓa, wadda yake da shi za a ce to a dawo da shi. Daga inda daren ya fita duk abin da ya mallaka baya baya zai sai ya ƙare. Saboda haka idan abin ya fada ya je ya sai da wani gida ya sa, shi ma ya tafi. Idan ya sai da wani fili ya sa a harkar, ita ma ta tafi, har sai ya dawo iya abin da aka rubuta mai. To duka wannan yana daga cikin abin da addininmu ya zo da shi na kwaɗaitarwa, wadda zai sa ma kowane musulmi ɗoki da marmarin watan Ramadan, wadda ke tunanin irin waɗannan dare ya shigo saboda ya dukufa, yaushe ma zai dinga tunanin wai zai wahala a cikin azumi. Yanzu kan dai kaga ai yanzu ai ba azumi ake yi ba, amma dai kaga an yunwar cikin mutane ma tana damun su. Haka ne. To ita kanta wannan matsalan wallahi in muka sa ta a gaba da roƙon Allah, wallahi da mu gabayanta. Allah mai tausayi ne. Allah yakan jikan mutane akan dabbobinsu. Dabbobinsu, Ubangiji kan kalli dabbobin da suke tsakaninku ya tausaya muku. Yakan kalli tsoffi wadda ba su da galifu ya saukar muku da rahama don su. Yakan kalli ƙananan yaranku ya saukar musu da rahama. Yakan kalli masu tuba da istighfari abubuwa su gyaru. In mun koma zuwa ga Allah, Allah zai ce mana ba zai karɓe mu ba ne? Amin. Amin. Yana daga cikin alkhairin da watan Ramadan ke ɗauke da shi shine shi azumin watan Ramadan ɗin kansa. Idan mutum ya yi azumi, ya yi azumi, ya yi azumi, to ladan Allah ce ɗiba nake in bashi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kullu amali ibn adam yudha'af, duk wani aikin ɗan adam ana ninka mishi ayyukansa. Kullu amali ibn adam yudha'af. Annabi ya ce duk aikin ɗan adam ana ninka mishi ninkin ba ninki. Alhasanatu bi ashri amthaliha. Kowane kyakkyawan aiki ɗaya ana ninka mishi ninki 10 ila sab'i mi'ati dhi'fin, zuwa ninki 700. Idan ka ba da kyautan 1,000 ko sadakan 1,000, in an zo rubutawa Allah sai ce a rubuta ma 10,000. Idan ka ba da mashin ɗaya, idan Allah ya zo rubutawa sai ya ce a rubuta ma mashina 10 ka bayar. Idan ka ba da kyautar mota ɗaya, sai Ubangiji ya ce a rubuta ma motoci 10 ka bayar, ila sab'i mi'ati dhi'fin, zuwa ninki 700. Daga 10n nan zai iya komawa 20, zai iya komawa ninki 100, zai iya komawa ninki 200, 300, har zuwa ninki 700. Qala Allah, sai Allah ya ce illa sawm. Allah ce to ku cire azumi a cikin wannan lissafi. Jama'a kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk aikin da ka aikata na alkhairi guda ɗaya, Allah zai ninka maka ninki 10 zuwa ninki 700. Allah sai ya shiga maganan ya ce to wannan lissafin a cire azumi a ciki. Fa innahu li, shi azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, Allah ce ni zan ba da ladan. Shi yasa da yawa cikin malamai da suka zo fassara innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab suka sanya azumi a ciki, cewa na daga cikin aikin da Allah ke ba da lada ba a lissafawa. Jama'a mun fahimta? Idan mutum yayi azumi aka zo biyan azumin bashi ladan azumin, dumbula ake kawai a bashi. Kowane aiki za a ninka shi 10 zuwa ninki 700. Allah ya ce to wannan ninke-ninken, Allah ya ce banda azumi a ciki, shi nawa ne, Allah ya ce shi ni zan biya. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani ya kuma yi azumin don neman samun lada da kusanci a wajen Allah, an yafe mishi duk abin da ya gabata na laifuffukansa. Yana daga cikin alkhairin da watan Ramadan ke ɗauke da shi shine sallan dare, ƙiyamun layl. Yanzu akwai wadda zai hura laspika ƙarfe 12 ko ƙarfe 8 ya ce a zo a yi ƙiyamun layl? Ko akwai angon da ake yin asham yanzu? To Ramadan na shigowa, wani lasisi Allah ya bayar wadda a Ramadan kawai ake ba da wannan lasisi. Annabi ya ce man kama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda yayi sallan dare, yayi tsayuwan daren Ramadana, to an gafarta mishi laifuffukansa da suka gabata. Watan Ramadan fa, ko umra mutum yayi, in dai umran a Ramadana ne, Annabi ya ce daidai da aikin hajji take. Me yasa? Saboda ita a Ramadan aka yi ta. Eh, saboda ita a Ramadan aka yi ta. ‘Yan uwa masu albarka, dukkan waɗannan nassosi suna kwaɗaitar da kowane musulmi ya zama a cikin farin ciki da haba-haba na zuwan watan Ramadan. Sannan dukkan waɗannan ababa da muka ambata, to akwai tsari kuma da ya kamata ka yi makanka na ganin ka riski waɗannan alkhairai. Dole ne, dole ne Malam Umar, mutum sai ya canza tsarin wayarsa, sai ya canza. E ka ɗauka yadda kake alaƙa da wayarka a kullum, haka kuma da ka yi da ita a Ramadan. To in kai wasa za ka ɓarar. E sai ka canza tsari. Tsarin kuma ai ba rana ɗaya ne za ka ce bari ka yi shi ba. Shirya ma kanka yaya tsarin karatun Alƙur'anin ka zai kasance a Ramadan, yaya tsarin abu kaza zai kasance a Ramadan. Ya zam kana da tsari kafin shigan watan Ramadan. To insha Allah sati mai zuwa idan mun zo za mu tattauna in Allah ya yarda akan kuma ababen da suka fi kamata mu mai da hankali a kansu a watan Ramadan. Domin akwai abin da shi ture kaza ebe koyi ne, irin ciyarwa a watan Ramadan, ciyarwan kuma irin wannan lokacin. Saboda haka in Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu zo mu tattauna akan abin da ya shafi ayyukan da ya kamata mu dukufa, mu mai da hankali, mu dage wajen roƙon Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma ya datar da mu kuma ya karɓa mana. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin. Amin.
Amin.